Koya masa sallah? Allah ne ya koya masa. Allah ne ya koya masa sallah. To shi kuma annabi duk inda za a je a koyar da sallah shi ya aika. Har yanzu nan duk wanda ya koyi sallah nan annabi ne ya aiko aka koya mana. Za ka kai aka aiko kai ka aika. Sirrin rabba. Mu a cikin magana ɗan hakika suka ce sirrin Allah suna nufin wani abu ne da shi ilahiyya ma ba ta yi wa zai da shi. Mu kuma a gurin muka ce sirrin Allah ma'ana wani babban lamarin Allah wanda ba a ganewa, baya yiwu a gane annabi gaba ɗayansa, ba zai yiwu. Shi za a kawo a wani baiti ake cewa a gane shi nace ko Jibril bai sani ba. Shi ma mala'ika Jibril iya abin da Allah ya sanar da shi akan annabi iya nan ya tsaya, ba zai wuce wajen ba. Iya abin da Allah ya sanar da shi ga yanda annabi yake, a abin da ya sani kenan. Amma akwai abubuwan da kuma Allah kaɗai ya san yanda annabi yake, su mala'ika Jibril ma duk ba sani ba. Mu a gurin aka ce sirrin Allah ana nufin wani babban lamari wanda ya ƙunshi al'amura masu ban mamakai, shine sirrin Allah. Su kuma suka ce sirrin Allah a wani ɗan hakika ana nufin wani abu da Allah wai kamar shi ke ko Allah, kamar ilahiya ba ta yi wasi da shi. Kai ne ka miƙo, sai suka ce ai su ma aminka ilaika wani hadisi da suka faɗa cewa wata rana wai Allah mala'ika Jibril ya kawo wahayi, sai annabi ya tambaya ce in ka je karɓo wahayi nan ya kake? Yace wani hijabi ne, sai a gaya mun abin da zan faɗa kawai sai zan faɗa. Sai annabi wai sai ma'aiki ce in ka je ka yaga hijabin, ka buɗe hijabin ka ga meye a ciki. Wai da i buɗe hijabin sai ya tarar da annabi ne ke aiko da saƙo. Ma'ana wai wahayin da Allah yake aikowa wai annabi ne yake aiko shi, kuma in ya taho ƙasa kuma sai ya kawo wai kuma ya tarar da annabi. Me yake so a nuna mutane a nan? Ashe annabi ne Allah wai. Wa iyadu billahi. Wannan shine abin da suke magana. Wannan kuma hadisi ne ƙarya ne, hadisin ƙarya ne, shi ma yana cikin hadisi maudu'i.